Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Joy, kashi na 56. Don Allah ya yi Salim, ka taimake ni ka ɓoye ni, kada ka bari Fadil ya taɓa ni. Fadil ɗin ya nufo su a fusace yana faɗin. Yau ya yi Salim, na gode maka. Na rantse sai na rama marina, ko kina suma kina farfaɗowa ne. Jin muryar sa kusa da su ya sanya Suhana sakin Salim za ta yanka waje a guje. Kamar mai baccin da aka watsa ruwan randa ya yi firgit daga suman wucin gadin da ya tafi. Cikin zafin nama ya damƙo ta. Biyawo ne ba kawai Fadil da ya ƙaraso wajen ya soke mata lafiyayyen mariya kumatunta. Wani razananniyar ƙara ta saki, sai kuma ta zube gwiwoyinta a ƙasa dafa da fuskarta ta fashe da kuka. Yadda take yi din zaka rantse da Allah ta fashashen ruwan zafi aka kwara mata fuskar. Hankalin Salim ya mummunan tashi. Ya kanta zai ɗago ta, ta fuske jikinta a fusace. Ya juyo ga Fadil zai babbale shi da faɗa. Na ma kafin ya ce komai suka hango Momi a nayi ta nufo su tana huci. A guje Fadil ya taka ya bar falon. Harara ta watsa wasu hannu da ke doki tana kuka. Kafin ta yi kwafa ta juya ciki abin ta ranta matuƙar ɓaci. Sake yin ƙoƙarin ɗaga Suhana ya karo na biyu, ta ƙara fuskewa ta miƙe tare da watsa masa wani mugun harara da idanuwanta suka yi jajir. Lokaci guda ta ja dogon tsaki tare da wucewa fu za ta bar masa falon. Ita duka tunaninta da gangan Salim ya riƙe Fadil ya mare ta a maimakon ya taimake ta kamar da ta buƙata. Aisha, Aisha, look, tsaya ki ci. Ina, bata tsaya balle ya saka ran za ta jiyo ta saurare shi. Dafe goshinsa yana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una." Babu abin da ƙirjinsa ke yi masa dokawa da ƙarfi. Sautin kukanta ne kawai ke amsa kowa kunnuwansa. Kimanin mintuna 10 ya kwashe cikin wannan yanayi kafin ya juya ya fice haɗe da hannayensa. Kafin ya juya ya fice yana haɗe hanya, kai tsaye ɗakinsa ya wuce ya kwanta. Don wani irin yanayi yake ji a jikinsa kamar wanda zazzaɓi ke shirin rufewa. A ɓangaren Joy kuwa, duk hidimar da ake dauriya ne kawai, kacokam hankalinta yana kan fafanta, domin yau kwata-kwata ba su yi waya ba. Ina yake? Wani hali yake ciki? Me yake yi a yanzu? Su ne tambayoyin da take yi wa kanta. Bata samu nutsuwa ba sai kusan ƙarfe 10 dare. Bayan ta Hamida ta gama aikinta na yau. Kwanciya ce ta lalabi lambarsa ta kira. A daidai lokacin nan Papa na kwance a ɗakinsa. Hannunsa zaune da ƙara ruwan da likitan da ya zo ya duba sa gida saboda rikicewa da jikin nasa ya a yau ya saka masa. Bugu ɗaya ta yi masa ya ɗaga. Duk iya da wuya da cijiyar da ya domin kada Joy ta fahimci matsanancin halin da yake ciki, sai da ta fahimta, amma ta dake domin ta ƙarfafa masa gwiwa. Kusa raba dare suka suna waya sosai take kwantar masa da hankali da kalamanta masu taushi. Daga inda yake sauƙi ajiyar zuciya kawai mutum zai fahimci matuƙar dauriyar da yake yi. Tsananin tausayinsa ya sanya tun tana dauriya har ruwan hawaye suka shiga kwaranyo mata, amma ta ari jarumta ta yafa. Ta dinga ƙarfafa masa gwiwa da gaya masa kada ya sare, har yanzu yana da damar mallakar Ummi. Ya tsananta addu'a, su raya wannan dare a tare su kai kukansu ga Ubangiji. Insha Allah zai amsa musu. Inda har Ummi matarsa ce, shine zai mallake ta. Sosai kalamanta suka ƙarfafa masa gwiwa. Ba su yi sallama ba, sai da ta tabbatar ta zabarar da shi, ta ƙarfafa masa zuciya. Suka raba akan ta saurari isowarsa gobe da sassafe insha Allahu. Kamar wasa ƙaramar magana ta zama babba. Kwata-kwata Salim ya kasa rintsa a wannan dare. Duk juyin da zai yi, Suhana yake gani. Sautin kukanta ya tsaya masa ƙima zuciya. Hakan ya sa ya rasa me yake yi masa daɗi. Burinsa ya san halin da take ciki. Ta yi shiru ko har yanzu tana cin tana kukan? San baya son kukan mace. Yana da matuƙar tausayi da rauni akan mata. Babban tashin hankalinsa shine yadda ta ƙullace sa take kallon sa a matsayin mugu wanda ya taimaka wa Fadil wajen cimma manufarsa a kanta. Har baya son ya tuna irin mugun kallon da dogon tsakin da ta ja masa. Take sai gabansa ya faɗi. Ya kalli agogo ya fi so babu adadi da nufin ya tashi ya koma fat ɗinsu, ya rarrashe ta, ya tabbatar ya wanzar da murmushi a kan fuskarta, ko shi ma zai samu ya rintsa. Sai kuma ta zuciya ta kwaɓe shi, da ƙyar ya samu bacci ya sace shi, mai ɗauke da wani mafarki mai ban alajabi na wani al'amari mai girma tsakaninsa da Suhana, wanda ya tilasta masa farkawa. Tashi ya zauna a bakin gado ya dafe kansa da ke sara masa. A daddafa dai ya ƙara shi wannan dare. Da asuba kuwa daga masallaci bai koma ɗakinsa ba, kai tsaye fat ɗinsu ya nufa. Aminu falo ya samu Fadil zaune yana karatun Alƙur'ani, da alamu a nan falon ya kwana. Zama ya cikin kujera ya ci gaba da azkar ɗinsa, wanda dama yana tafiye na yi a zuciyarsa. Bayan Fadil ya idar ya rufe Ƙur'aninsa, wanda na cikin waya ne, ya matsa kusa da shi tare da cewa, "Good morning, ya Salim." Wani kallon Salim ya watsa masa wanda ya sanya su ɗan zaro ido, sai kuma ya saki yar dariya tare da matsa kusa da kafafuwan Salim ɗin yana faɗin, "Wallahi ya Salim, she is the one." Keep quiet. Salim ya daka masa tsawar da ta sanya shi saurin haɗiye zancensa babu shiri. Nan take balbale shi da faɗa kamar zai ari baki akan marin da ya yi wa ‘yar uwarsa. Ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba.
Shiru Fadil yana sauraron Salim, idanuwansa na tara ƙwalla. Sosai Salim ya nusa da shi illar dukan mace, ya ɗaura da yi masa faɗan abubuwan da suke shi da Suhanar, wanda bai dace ba, da sanya mamun surutu kullum ta yi ta fama da su kamar ƙananan yara. Sai da yi mai isarsa sannan ya ɗaura da nasiha da rarashi bayan ya yi shiru. Haƙuri Fadil ya shiga basa, ba zan haƙura ba sai ka bawa Aisha haƙuri, kuma ka ɗauka min alƙawarin ba za ka sake dukanta ba. Jim Fadil ya kamar ba zai yi magana ba, sai kuma ya ce, zan ba ta haƙuri yaya, amma gaskiya idan ta sake duka na zan rama, sai dai idan ita ma za ka yi mata faɗa, kada ta sake yi mun. Me ta yi maka? Kafin Fadil ya kai ga bashi amsa, suka jiyo taku ana saukowa daga sama. A tare suka jiyo suka zuba su hannu da ke saukowa daga matattakalar idanuwa. Da sauri sauri take saukowa, san bata kula da wanzuwar sa falon ba, sai da ta isa tsakiyar falon. Shek ta dakata tare da yi wa Salim wani irin kallo, wanda ya haifar masa da sauya bugun zuciya nan take. Da gaske fushi take yi da shi mai tsanani, wanda ko Fadil da ya laifin ba ta jin zafinsa kamar yadda take jin zafin Salim ɗin. Jiyawa ta da sauri za ta koma saman, da wani irin sifid Salim ya miƙe sha gabanta. Gocewa ta za ta fita gefensa ya sake tare ta, ta sake kwatanta hakan, ya sake shan gabanta, sai kawai ta juya ta fuskanci hanyar fita falon. Takobi ya yi damƙo hannunta. Fuskar hannunta ta yi da iya ƙarfinta, amma ta kasa ƙwacewa. Ka sake ni, ta faɗa tana fuffuzgewa. Bai sake ta ba kuma bai ce mata kanzil ba. Sai farin idanuwansa masu girma da kwarjini da ya watsa mata. A ransa yana jinjina rigimarta. Ganta kasa ƙwacewa daga riƙon da ya yi mata, sai ta fashe masa da kuka tana faɗin, ni ka sake ni, babu ruwana da kai kuma sai na haɗa ka da daɗi na. Zaro ido ya tare da faɗin, ai ƴan tatare, please kyakkyawa kar mu haka da ke, kar ki haɗa da daɗi, ki haƙuri kin ji, na tuba ba zan sake ba. Yadda ya magana da wannan rikakken sauti, ya tilasta mata daga idanuwa ta kalle shi, sai langwabar da kai ya mata fuskar tausayi. Tsarawa juna ido suka yi na kusan minti 1.5. Ganta ya yi mata kyau sosai, wani abu take kallo narke a cikin idanuwan nasa, wanda suka tsaya mata ƙwaƙwalwa. Haka kawai zuciyarta ta shiga rawa, sai ta shagwabe fuska ta kawar da kai daga kallonsa, tana matsa ƙwalla. Please Aisha, ki yi haƙuri. Na rantse miki da Allah ba abin da kike tunani ba ne ba. Ba riƙe ki da niyyar Fadila ya miki abin da ya miki ba. Hasali ma ban sa abin da yake shirin faruwa tsakanin ku kenan ba. Shigowa ta falon fa kenan, ki min adalci. Kallon shi ta sake ya karo na biyu. Sai ta azama ɗauke kai gaban tana faɗuwa saboda kwarjinin da ya mata. Kin yafe min? Ya tambaya, yana ƙoƙarin nutse idanuwansa cikin nata. San bata san me ya sanya lokaci ɗaya komai ya ƙwace mata ba. Yadda ta yi niyya ita da Salim har abada, kuma shari'a za ta yi da shi ba ma gaban daɗi ba, gaban Abba za ta kai su shi da Fadil ɗin a bi mata haƙƙinta. Sai gashi lokaci guda lamari ya canza. Kyakkyawa, please ki ce min kin yafe mana. Wani kallo ta watsa masa da ya sanya jijiyoyin jikinsa harbawa. Ta sake ɗauke kai, kin yafe min? Ya tambaya da wata kasalalliyar murya. Sai kawai ta gyaɗa masa kai tana share fuska da hijabin jikinta. Ƙaƙƙarfa ajiyar zuciya ya sauke irin na samun relief ɗin nan, sai kuma ya saki murmushi tare da faɗin, na gode Aisha. To ki ɗan min murmushin nan naki mana mai tsada na gani domin na tabbatar da lafiyar. Bata san lokacin da murmushi ya sabuce mata ba, sai ta rufe fuska da hannuwanta tare da juya masa baya alamun ta ji kunya. Leƙo fuskar ta yana faɗin, ban fa gani ba beauty, gaskiya ki bani dama na sha kallo. Irin wannan tartsatsin kyau haka, ai ko a Larabawan ke sarauniya ce a cikin kyawawa. Tun a ranar haɗuwarsu ta farko, Salim ya fahimci tana son yabo da kuzantawa, kuma ma bacin hakan, ai da gaske ita ɗin kyakkyawa ce, domin ko mami Anayi ta shafa mata lafiya. Kai ya Salim, ta barta a shagwaɓe tana yi masa iya hararar wasa. Kai beauty, ya amsa cikin kwaikwayon muryarta, sai kuma duk suka sa dariya. Fadil yana tsaye tun ɗazu yana murmushi, ya kalli wannan, ya kalli wannan, sai shi ma ya bushe da dariya. Sai lokacin duk suka tuna yana wajen. Tafi ya sa yana faɗin, gaskiya combination ɗin nan ya haɗu sosai. Irin sosai ɗin nan fa, Aishuwa. Wane barista Hayat da Dr. Anayinsa? Da kuwa Salim ya yi masa tare da nufarsa. Da wannan damar su hana ta bar falon ba tare da sun san inda ta nufa ba ciki ko waje. Kamar yadda Joy ta shawarci fafanta, daren jiya bayan sun kammala waya a yayin da ilahiyar mutanen duniya ke bacci, da shi da ita sun kwana suna rera Allah kukansu tare da miƙa ƙoƙon bararsu akan ya dube su da idon rahama ya mallaka musu Ummi idan hakan alkhairi ne, idan kuma ba alkhairi ba ne ba, ya sanya musu dangana, ya canza musu da abin da ya fi alkhairi, ya ba su juriya da haƙurin rashin ta. Da wannan ƙwarin gwiwa Papa ya shirya ya biyo jirgin Kano da sassafe, kamar yadda ya yi wa ɗiyar tasa alƙawari. Sai da zuciyarsa tafe yake da wani al'amari mai girma, kai tsaye zuciyarsa ke ingiza sa ga aikata abin da ta ƙudurta masa matsayin mafita a gare shi, ba kuma komai ba ne ba face zo wa ahalin Aliko da buƙatar muradin zuciyarsa na mallakar Safiya, ya duka a gabansu ya nemi alfarmarsu bashi ita.
Domin yana da tabbacin ya fi barista buƙatar ta, hakanan ya fi sa so da ƙaunarta. Ƙarfe 8 da mintoci motar da ta ɗauko Papa daga airport ta shigo haraba gidan Aliko Haidara. Duk irin tarin dukiya da Allah ya sa wa Papa, ƙasashen duniya babu inda bai zaga ba, sai da ya kalli gidan a kaikaice ya ƙara. Alhaji Shamsu ne ya tarbe sa cikin farin ciki da mutuntawa. Dama already sun saba da Alhaji Shamsu sosai. Sukan yi waya kusan kullum, tasu tafi zuwa ɗaya fiye da barista. Abu kuwa, wannan tamkar babban wa ko wani uba ya ɗauke shi. A falon Abba ma tarba ta karamci ya samu. Don miƙewa Abu suka yi musafa, ya rungume shi yana yi masa barka da shigowa cikin addinin Musulunci. A tare suka yi breakfast da Sabu da wasu baƙi ma waɗanda bai san su ba, amma da alamu suna da kusanci sosai da Abu. An ci gaba da hira wanda duk yawanci tattaunawa ne game da taron bikin, musamman ɗaurin auren Ummi da barista da ke tunkarinsu, wanda za a gudanar nan da awa 2:30 mai zuwa. Kallo ɗaya za ka yi wa Papa, idan har ka yi masa farin sani, ka fahimci dauriya da ƙarfin hali kawai yake yi. Yadda agogo ke tafiya lokaci na gabatowa, haka bugun zuciya suke hawa duk bayan kowane minti. Fara da ta kasa ɓoyuwa a fuskar barista ta fi komai tsayawa a zuciyarsa. Fuskar sa ƙarara take bayyana yanayin da zuciyarsa take ciki na tsantsar farin ciki. Bai ƙara tabbatar da hakan ba sai da ya ji Alhaji Shamsu na zolayarsa da hakan. Yaya, ko me zaka ce a kaina yau ka faɗa, in dai game da soyayya da nake yi wa Safiya ne, domin na san ba za ka fahimci yanayin da zuciyata ke ciki ba. Ko da zan kwana ina yi maka bayani, kai ko da ma zan shekara ne yayi Shamsu. Wallahi girman soyayya da nake yi wa Safiya ya fi gaban baki ya furta, domin wani garin ya fi gaban kunu. Alhamdulillah ya Rabbi, ina yi maka godiya da ka sake ara min damar mallakar Safiya a rayuwata karo na biyu. Rabbi ka gama yi min komai, na gode, na gode, na gode maka Allah. Sai kuma ga hawaye sun zaro masa babu zato, irin hawayen da ake yi wa lakabi da hawayen farin ciki. Alhaji Shamsu bai san sanda ya rungume sa ba yana faɗin, "Congratulations ƙanina. Hakika duk wani wanda zai bayar da labarin tarihin soyayyarka da Safiya bayana ne, ni shaida ne akan wannan tsarkakkiyar soyayya wacce ba ta tsufa, damina da bazara, sara da sassaƙa ba su isa su karkatar da ita daga mazaunin da Ubangiji ya gina ta ba." Dr. Abdul ne ke murmushi yana jin zuciyarsa na motsawa saboda wani tunani na wani yanki na rayuwar Safiya da Hayat da ya dawo masa cikin kwakwalwarsa. Abu ma murmushi yake mai faɗi wanda kana gani ka san daga can ƙasan zuciyarsa yake fitowa. Rarrafawa gabansa barista ya zama ɗaukar karatu, ya kama hannunsa ɗaya ya riƙe ya zuba wa Abu idanu. Allah ya albarkaci aurenka babban mutum, ya baka ikon yin adalci a tsakanin matayenka. Abu ya furta yana shafa kansa da hannu ɗaya. Limshe idanuwansa ya buɗe tare da faɗin, "Amin ya Rahim, na gode abuna. Yadda ka mallaka min Safiya ta zama sanyin idaniya a gare ni, ina roƙon Allah ya baka mace ta gari da za ta zame maka sanyin idaniya." Limshe ido Abu yayi alamin ya amsa. Alhaji Shamsu da Dr. Abdul suka kalli juna, suka yi murmushi tare da yi wa juna sigina, wanda daga su sai Allah suka san abin da suke nufi. Wai na bawan Allah Papa kuwa? Wai, bawan Allah Papa kuwa su man zaune gaba ɗaya komai nasa ya daskare. Kuka yake bilhaƙi amma kukan zuciya irin mai haɗe da ƙunci da ƙunan nan. Yanayin da suke ciki yana su fahimci ya fa shiɗe saboda tashin hankali. Ya san Hayat na son Safiya, amma bai taɓa zaton soyayya ta kai irin wannan bunƙasar ba. Duba da yana da wasu iyalan. Duk da yana da tarihin soyayyarsa a baya, a ganin sa wancan lokacin ƙuruciya ce ta tushen ginin komai. Yanzu kuwa da hankulansu, bai sani ba shi kallon kitse yake yi wa rogo. Sai ji kunya ta kama shi. Allah ya so sama da bai kai ga aiwatar da abin da zuciyarsa ta kitsa masa ba. Tabbas, da bai san da idanuwan da zai kalli waɗannan ahali ba. Abu ne fara ankara da yanayinsa. Magana yake yi masa amma ina san baya jin abin da yake faɗa. Har sai da Dr. Abdul da ke kusa da shi ya taɓa shi. Firgigit ya dawo hayyacinsa. Da idanu suka zuba masa. Hakan ya sanya ji kamar sama na juya masa zuwa ƙasa. Abu ya tambaye shi ko lafiya? Girgiza kai ya tare da yi masa alamun kansa na ciwo da hannu. Sani suka ringa yi masa yana amsawa da kai. Aka buƙaci ya sha magani, nan ma ya girgiza kai. Tun da ya dukar da kai ƙasa ya dafe goshinsa, bai ƙara fahimta abin da ke faruwa a falon ba. Ƙarfe 10:30 daidai aka ɗaura auren Hayatuddin Aliko Haidara da Safiya Suleiman Buzu akan sadaki ₦500,000. Ɗaurin auren da ya tara manyan ƙasa, attajirai musamman 'yan kasuwa, 'yan siyasa masu sarauta da matalakawa. Ɗaurin auren da ya kafa tarihi ya bar abin faɗa. Barista na zaune a gaba-gaba cikin ado sosai da wanda kakken shadda faraƙal da Big Daddy ya ba su ita a ɗinkenta da safiyar yau. Su uku suka yi ankonta shi da 'yan uwan nashi. Hatta hula da takalman su iri ɗaya ne. Hausawa na cewa kowa gidansu sarki ne. To hakan ce ta kasance yau. Domin duk cika da batsewar falon nan da manyan mutane, su ukun na haskawa suka kamar zara a cikin taurari. Ana idar da ɗaurin auren su Umi, aka sake sanarwa wata ɗaurin auren da ta zo kowa a bazata.
Illa waɗanda suka shirya zartar da lamarin, Big Daddy, Dr. Abdul, sai kuma wakilin mai martaba daga Adamawa da wakilin amarya. Cikin ƙanƙanin lokaci aka ɗaura auren Alhaji Attahir Aliko Haidara Abu da Gimbiya Maimunatu, 'yar sarkin Adamawa mai ci, kuma shaƙiƙin amininsa Alhaji Lamido. Wato dai cousin ce ga marigayiya Rahinatu. Mai martaba ya gwangwaje Abu da kyautarta. Tsaleliyar Bafulatana, wayayyiya 'yar gayu, bazawara ce, haihuwar ta biyu Allah yi wa mijinta rasuwa. Har gida makasa suka biyo sa suka yi masa yankan rago a gabanta, a gaban 'ya'yansu. Shekaru 6 da suka wuce kenan. Sai kawai ta koma makaranta ta ci gaba da zurfafa karatunta domin ta samu nutsuwar zuciya, yayin da dangin mijin nata suka karɓi yaran suka riƙe a hannunsu. Ba ta daɗe da kammala karatunta ba, ta karanci likitanci a fannin mata, yanzu haka babban likita ce mai lasisi. Ba gama fita daga wannan bazatan ba, sanarwar wani ɗaurin auren ya sake tashi. Babu ɓata lokaci aka sake ɗaura auren Alhaji Shamsuddin Aliko Haidara da Hafsat Alhaji Tofa. Shi kan Big Daddy, ai tsalelewar budurwa a kwalinta duk ya tattago. Domin kuwa yana tsakankanin shekarun nan ne na ƙarin ƙarfi, kuzari da lafiya ga ɗan namiji. Ƙanwar abokinsa Alhaji Abubakar Tofa ta daɗe tana nuna kulawarta a kansa, yana basarwa ba don baya ra'ayinta ba, su da yin ƙananun asirai da ke tasiri a jikinsa. Tana riƙe da babban makami a ɗaya daga cikin mashahuran kamfanin mahaifinta, amma yanzu da batun auren ne ya taso, ta yi murabus don Big Daddy ya nuna full house wife yake so da zai dinga ɗauka suna zaga duniya ba tare da wani cikas ba. Domin harkokinsu na ƙetare duk shi ke kula da jan ragamarsu a komai, yayin da Abu ya fi mayar da kai a na cikin gida. Babu wani jan aji Hafsat ta amince, don abin da ake aikin don su, tana da su, yana da su. Dama tana aiki ne domin ɗebe kewa da rage lokaci. Bala irin soyayya da take yi masa, ko a dokar daji ya ce su zauna, su ci daga 'ya'yan itatuwa, su sha ruwan gulbi, su rayu, za ta bi shi. A ƙarshe, aka sake jaddada ɗaurin auren 'ya'yan gata, Joy da kuma Amin. Aka haska bidiyon ga kowa domin duniya ta shaida. A cikin gida, murna ce ta ƙaure, buɗa ta shiga tashi ta kowane ɓangare, musamman mutanen Adama da ɗaurin auren Abu da Gimbiya ya zo musu a bazata. Ita kanta Gimbiyar da ke cikin 'yan uwanta ana ta shagali, a nan take samun labarin abin da ke faruwa. Rinsa idanuwa ta hawaye na ban fuskarta, saboda tunawa da ta da 'yar uwarta, ƙawarta, aminiyarta Rahinatu. Duk barka da tsokanar da wasu daga cikin dangi makusantanta ke yi mata, ga kiran waya da ake mata babu ƙaƙƙautawa, babu wanda ta kula, domin tabbas ta shiga wani yanayi mai wuyar fassaruwa. A wannan lokaci mutuwar mijinta da aminiyarta ta dawo mata sabo fil, dole a koma rarrashinta. A ɓangaren Ummi kam abin baya magana, ita ma dafe goshi ta yi, hawaye na bin idanuwanta. Rayuwarta tun daga lokacin da ta kai munzalin da za ta iya tantance fari da baki ta shiga dawo mata filla-filla. Ƙawarta ta Aisha da Mama Amira ne suka saka ta gaba suna rarrashinta. Ƙarshe tashi ce ta ɗauro alwala, ta zo ta yi nafila, ta shiga miƙa godiyarta ga Ubangiji. Sai kuma ta ji wasai zuciyarta ta yi fari tas. Ta sake sheƙa wanka, aka yi mata kwalliya da tursasawa Anta Aisha. Har ku so ku ga ummin mu. Wayyo Allah. Sai lokacin da ƙara tabbatarwa, Barista da Papa, Tanimu, Alhaji Bala, duk ba banza ba suke kuka da yunƙurin mallakarta, don babu wanda zai ci ta haifa Fatima ma, balle kuma Alamin. To balle dama haihuwa ta ƙuruciya ce, rabon ne kawai ke kusa. Tsantsar kyawu, gari da sura, lafiyayyar fata ya haɗu da hutu da jin daɗi. Masha Allah, abin sai wanda ya gani. A ɓangaren Joy kuwa, duk yadda farin cikin auren abbanta da mata da kowa cikin tarin dangin nata, kulawarta ta musamman ne a gare ta, da kuma auren Big Daddy da ma nata auren da muradin zuciyarta, bakin cikin rasa Ummi da fafan ta yi ya rinjayi dukkan waɗannan abubuwa. San babu wani walwala ko wani abu mai kama da ɗoki ko farin ciki a tattare da ita. Hayaniyar su Fatima, Fiya, Swana, su Aisha da sauran ƙawayensu na dangi da ke tashi, jin shi take a tsakiyar kanta. Miƙewa ta kawai ta bar musu ɗakin. Fatima da take lura da yanayin ta tun ɗazu, ta rufa mata baya. Bedroom ɗin ta Hajar da babu kowa ta shiga ta zauna a bakin gado, ta rushe da kukan da ke cin zuciyarta tun ɗazu. Kukan tausayin fafanta da tunanin halin da yake ciki a yanzu. Haka Fatima ta shiga ta same ta. Turistai bayan ta mayar da ƙofar ɗakin ta saka yi, sai kuma ta shiga ƙarasawa gare ta, jikinta a matuƙar sanye. Ta lalabai gefe ta zauna. Ki yi haƙuri ce, yau ranar farin ciki na a garin baki ɗaya. Gidan Amin fa za a kai ki a matsayin matarsa. Ku zauna tare dindindin ku biyu kacal. Zaman halal, ‘'yanci, jin daɗi da farin ciki. Amin ɗinki fa je. Haba, haba, gaskiya ban tsammaci haka a gare ki ba yau. Na ɗauka zan ga ɗauki da farin ciki mara misaltuwa tattare da ke. Gaskiya ki share hawayenki, kin ci kyakkyawar yayana. Cikin taushi da rarashi take magana tana share mata hawaye da ke fareti akan dakalin fuskarta da ya sha kwalliya irin ta amare. T, Papa na, ta furta cikin muryar kuka, sai kuma ta sake fashewa da wani irin kuka. Hankalin Fatima ya ƙara tashi, ta shiga rashinta da tambayar ta me ya samu Fafan. Duk yadda suke da Fatima kasa gaya mata asalin labarin tai, sai dai kawai ta yi masa gyaran fuska ta yadda ba lallai Fatima ta fahimci komai kai tsaye ba. Sai dai fa Fatima dila ce wajen wayo, kuma dai kun sani, kanta yana ja fiye da shekarunta. Abin ya taɓa zuciyarta, duk da ta wani ɓangare ta kalle sa matsayin rashin dacewa. Ummi su fa da Papa, ina ina, gaskiya zaren ba kalar gadin ba ne. Ba dan ba dan ba da ta ce gara haka, domin tana kishi da ƙaunar mahaifinta sosai, duk da babu wani shakuwa tsakanin su. Wannan filin da love ɗin na tsakanin uba da ɗa yana nan daram a zuciyarta. Amma fa ainihin ta tausaya wa Papa da kuma yi masa fatan samun wacce tafi Ummi alkhairi da dacewa da rayuwarsa. Muryar Joy ne ta katse mata tunanin da ta lula. Papa bai neme ni ba har yanzu. Ban san halin da yake ciki ba, kuma ya gaya min isowarsa tun safe. Na kira wayarsa kamar na zauce baya ɗagawa. Ta yaya hankali na ba zai tashi ba ti? Ita kanta Fatima hankalinta ya tashi. Take ta lalubi waya har za ta kira Lamin, ta fasa ta kira Aliyu da suke can suna liyafa da abokanansu. Kai yayi zafi. Ta tambaye shi game da Papa, ya tabbatar mata ya gan shi a wajen ɗaurin aure har sun gaisa, amma kuma yanzu bai gan shi ba. Bara abin da yake yi ya je duba mata shi cikin su Abu, amma babu shi, babu mai kama da shi. Sai lokacin su Abu suka ankare da rashin wanzuwarsa a cikin su. Ko da aka tsawara bincike, masu kula da shige da ficen mutane suka tabbatar da tafiyarsa kimanin awa 1 kenan tun bayan ɗaurin aure. Kuka Joy ta sake fashewa da shi da jin wannan bayani. Fatima ce ta yi ƙarfin halin karɓar wayarta tana lalubar lambar Papa ta dinga kira, amma ba a ɗagawa. Daga ƙarshe ma sai ta sai shigo daga gare shi. Bata buɗe ba sai ta miƙa wa Joy. Da ta zame ta kwanta a gefe, ƙafafuwanta na ƙasa, hawaye na bin gefe da gefen fuskarta kamar an kunna famfo. Tare da shaida mata shigowar saƙo daga Papa. Ba shiri ta tashi ta zauna, jikinta na rawa ta buɗe ta fara karantawa. To masu sauraro, bari mu dakata nan, ku tara da ni a zuwan kashi na gaba domin jin yadda ta ci gaba da kayawa. Ko ya rayuwar Papa za ta kasance? Kafin zuwan shiri na gaban nake cewa, assalamu alaikum.